Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. A karo na tara kenan cikin karatunmu na bayanin history of education da yaren Hausa. Wannan shine shiga na tara inda za mu tashi akan African Indigenous Education, ma'ana African Traditional Education, ATA. So kamar yadda muka yi bayani a baya tun daga kan Spartan, Athens, Greeks da dai sauransu, inda muka yi ta bayani, idan mai saurare yana biye da mu, yau dai mun zo ne za mu yi bayani akan African Indigenous Education. Shi traditional education, African Indigenous a Nigeria, wani tsohon system ne, wani tsohon tsari ne da yake promoting abin da ya shafi culture, value da kuma norms, belief na society gaba ɗaya. Sannan ya na kasance a cikin Nigeria ko kuma a Afirka gaba ɗaya tun kafin nan zuwan addini. Ma'ana tun kafin nan zuwan Musulunci ko kuma Christianity, shi kalan wannan ilimin yana nan a cikin al'umma. Traditional education is the old ancient or indigenous education is if in any society, ma'ana yana cikin kowane society, kamar yadda na faɗa a baya cewa tun kafin nan zuwan addini yana nan. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake promoting shine yana promoting attitude, yana promoting belief, moral custom na society, ta yadda waɗannan generation ɗin ba sa superseding waɗancan generation ɗin. Ma'ana ba za a taɓa samun wata tarbiyya da 'yan baya suke da shi wanda kuma bai yi transforming to another generation. Ma'ana waɗanda suka rayu shekara 100 baya, su kuma waɗanda suke suna da wani ɗabi'u waɗanda wancan ba su da shi ba, sai dai ma a sami improvement. Shine ake cewa shi traditional education ɗin is the old ancient or indigenous education in any society. It is old as the society itself. Ma'ana yana da tsufansa kamar daɗewansa, kamar yadda daɗewan al'umman take tun kafin al'umma shi ma yake nan. An ce kuma ta wannan hanyar tsari ɗin, the attitude ɗin, the belief, morals ɗin na mutane ɗin and society yana passing from people to people and from one generation to another. Ina fatan ana fahimta. Ma'ana shi wannan tsarin koyarwa na promoting value, norms, attitude da waye da sauransu yana transferring cewa daga wannan mutumin zuwa wannan, daga kuma wannan generation ɗin zuwa na generation. Ma'ana tun shekaru ɗaruruka ko dubunnan shekaru da suke a bata, shi wannan ilimin yana nan a cikin al'umma, kuma ya ci gaba yana iya kasancewa a cikin al'umma ko da bayan zuwan wani addini ɗin har ƙarshen rayuwarsu. So menene aims and objectives na wannan traditional education ɗin? It is aimed to produce people who are honest, respectable, skillful, intelligent, cooperative and dedicated. Ma'ana yana taimakawa gurin samarwa mutane masu gaskiya, masu mutunci, masu wani abu da ya shafi skills na, in aka ce skills ya yi comprising abubuwan da ya shafi irin su ayyuka irin kamar blacksmith, carpenters da sauransu. Wayannan sun kasance tun a baya, tun kafin nan zuwan wani addini ko wani abu da sauransu. Akwai masu ƙera makamai da ake yaki ko su Spartan waya da sauransu, sun yi wannan, ba su ɗauke shi kamar a wani promoting ba saboda su dama sun riga sun jima da shi kenan. So daga cikin abin da yake promoting a cikin aims and objectives nashi akwai character building. Ma'ana within formal and informal community da kake rayuwa za ka koyi character, akwai discipline kenan. Shi wannan education in traditional education in Africa. Akwai intellectual development. Idan ana magana intellectual development is taught that various activities such as initiation ceremony, folk tales, dance, drama, music, the child talent skills around the development through the activity of the child's ability to think and recall develop it. Ma'ana shi wannan ilimin kusan da ba kamar yanzu ba, duk da cewa mu ma yanzu akwai skills ɗin da yara suna tashi da shi ba tare da sun je makaranta ba, amma kuma suna koyon shi a cikin al'umma kenan. To su amma a wancan lokaci su wannan skills ɗin suna developing. Sometimes yanzu mu lokacin mu mutane millions of mutane ne suke rayuwa a doron ƙasa, Amma a wancan shekarun bayan za ka samu within society kamar girman Yobe State, sai a ce maka da kyar a samu mutane sama da 10,000 wanda suke rayuwa da girman Yobe State. Ɗan tsibiri tsibiri ne, amma wannan ɗin baya hana su taimaki junansu da cewa an samu wani yaro da yake wancan garin yana da wani intellect, wani special abu da yake yi, a yi promoting, a ɗan taimaka mar da wannan abubuwan, a yi building nashi ya girma. Sannan a yi arousing attention na cewa wannan ɗin is needable a society, ta yadda shi ma idan.